Mai rabon ganin baɗi ya gani, babi na 12, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. A tunaninsu ruhin jikin su Sakina ne ke bibiyar su, sai dai kash, ba su sani ba, aljanun jikinsu ne suke bibiyar su. Hankali a tashe suka fara kallon kallo a tsakaninsu. Kenan ba ruhin su Muktar ba ne ke bibiyar su? Ƙwarai kuwa, a ranar da kuka kashe bayan Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, a ranar ne muka ƙudiri aniyar ɗaukar musu fansa. Mu ne nan muka yi sanadin mutuwar Baffa, domin yana gab da tona mana asiri. Sannan a jikin Baɗo da Safina duk mu ne ke saka su suna aikata wasu abubuwan. Ku sani ba mu da niyyar bari ku ku rayu, sai kun girbi abin da kuka shuka daidai gwargwado. Subhanallahi, bayan Allah ku ma halittu ne daga cikin halittun Allah, kamar yadda mu ma haka. Ku ji tsoron Allah ku fita a harkar yaran nan, ko yanzu in kuka kula kun ɗauki fansa ba kaɗan ba. Ina mai sake haɗa ku da girman Allah ku yi haƙuri, ba don su ba, ku dubi girman wanda ya halicce ku, ku rabu da su. Alhaji ya ƙarasa maganar da alamun rarrashi. Kuka Baɗo ta fashe da shi. An cutar da su mafi munin cutarwa, kamar yadda ka faɗa mun gama lalata rayuwarsu, domin hatta Safina abu ne mai matuƙar wahala ta rayu, musamman yacce muka rayu a cikin jikinta, yanzu haka mun sakar mata cututtuka, ita kuma Asiya mun lalata mahaifarta, ta yadda ita da haihuwa sai dai ta gani ana yi. Kowannensu sai ya ɗanɗani mafi munin baƙin ciki ko da za mu ƙyale su. Ita ma Safinar Ubangiji ne ya amince za ta zo wannan duniyar, shi ya sa ba mu samu nasarar raba ta da rayuwarta ba. Kuka Asiya ta fashe da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa mun cuci kanmu mun lalata rayuwarmu. Allah mun tuba. Haƙiƙa son zuciya ɓacin zuciya, da na sani ƙeya ce. Kukan da take ne ya ci ƙarfinta. Humaira kuwa ta ma kasa magana, hawaye ne ke bin fuskarta. Bello da Nura kuwa gumi kawai suke gogewa. Hajiya ce ta yi ƙarfin halin fara magana. Bello, kun ba mu kunya, kun ci amanar tarbiyyar da muka yi muku. Me ya aike ku? Kuna zaman zaman ku ku kun je kun aikata abin da zai ta bibiyar ku har ƙarshen rayuwarku. Kun kuwa san kisan mumini guda ɗaya bala'i ne, Allah na fushi da ku. Ta ƙarasa maganar tana kare musu kallo. Hajiya, ke kike da bakin magana, amma ni baki ɗaya jikina ya yi sanyi, na kasa gane shin su ne kuwa ko dai musayarsu aka yi mana. Asiya ta fa yarinyar da ke da natsuwa da hankali, ita ce suka haɗa kai suka kashe rai, ai bala'i yanzu kuka fara gani. Umma ta ƙarasa maganar a matuƙar fusace. Umma na tuba, kada ki yi mana baki, wallahi sharrin shaiɗan ne. Umma ki yafe mana don girman Allah, ki taimaka ki rufa mana asiri. Gyaran murya Abba ya ganin wannan sa'insar babu abin da za ta haifar, sai ƙarasa jagula lamarin. Na san an muku laifi ko kuma in ce an zalunce ku, ku yi wa girman Allah ku fita a sabgar yaran nan, ko yanzu sun gane Allah ɗaya ne, ku ma bar su da rashin haihuwar da ke damunsu. Na roƙe ku, ba don halinsu ba, mun tuba. Ku mutanen kirki ne, don haka za mu tafi amma ba muna nufin mun tafi ba kenan, akwai yiwuwar za mu iya dawowa a kowanne lokaci. Suna ƙarasa faɗar haka a tare Safina da Baɗo suka yi wata irin atishawa. Nasiha mai ratsa jiki mahaifansu suka yi musu, tare da gargaɗinsu su dage da roƙon Allah domin Gafurur Rahimu ne. Jikin kowa ya yi sanyi, musamman Asiya. Shi kenan ita da haihuwa sai dai ta ga ana yi, wa ma ya sani ko amaryar Bello ta haihu. Sake rushewa da kuka ta yi, nadama fal a zuciyarta. Duk wanda ka kalla a cikinsu nadama fal kwance a fuskarsa. Daga lokacin rayuwarsu ta canza, zaman lafiya ake tsakanin Baɗo da Asiya. Humaira kuwa kullum cikin zulumi take, sakamakon maganar da aljanun suka faɗa mata cewa Safina ma cutar da suka sakar mata mutuwa za ta yi. Nura ne ke kwantar mata da hankali, cewar ba komai ba ne suke faɗar gaskiya, wani abun duk ƙarya ce suke faɗa. Sakin ranta ta yi tare da miƙa lamuranta ga Allah. Bayan mako 2 a safiyar Juma'a Safina ta tashi da zazzaɓi mai zafi. Kafin su tafi asibiti Allah ya ɗauki rayuwarta. Humaira ta yi kuka tamkar ranta zai fita. Nadama mara adadi ta sake baibaye su. Ganin kuka ba zai fishe su ba, ya saka ta mayar da lamarinta ga Ubangiji, tare da neman gafararsa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yau da daɗi gobe akasin haka. Haihuwa kuwa su duka ko ɓatan wata babu wacce ta sake yi, tun suna ziyartar asibiti har suka haƙura. Baɗo kuwa Bello ɗaukar ta ya yi suka je ƙauye kowa ya yi farin ciki, musamman dangin mahaifiyarta. Matar mahaifinta kuwa ta yi nadama da kuka suka rabu da Baɗo. Bayan sun dawo Bello ya samu mahaifinsa akan zai saki Baɗo don kada su shiga haƙƙinta, tunda shi dai ba zai ƙara haihuwa ba.
Ƙara ya sake ta ta auri wani. Sam Alhaji bai yarda da wannan maganar ba, dole Bello ya haƙura. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kullum mahaifansu ne suke tunasar da su Allah mai yafiya ne, su dage da addu'a. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Mai Rabon Ganin Baɗi Ya Gani. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.